Jigawa gari na, Jigawa jihata.
Muna Allah ƙara wa Allah godiya da ya ba mu ikon ganin wannan rana a wadda wannan jiha ta mai albarka ta cika shekara 32 da kafawa. Muna Allah godiya bisa wannan ni'ima da ya mana, sannan kuma muna masa godiya bisa yadda ya haɓaka wannan jiha a cikin wannan shekaru 32 da suka wuce. A shugabanni da suka gabata, a kowa ya ba da gudunmuwarsa wajen kawo ci gaban wannan jiha, kuma duka al'umma kowa ya ba da irin tasa gudunmawa wajen ci gaban wannan jiha tamu. Shekaru 32 ba ƙananan shekaru ba ne, abu ne abin alfahari. Ba mu da wata jiha da ta wuce jihar Jigawa, saboda haka ya kamata ga baki mu mu ba da haɗin kai, mu ba da goyon baya, mu ba da gudunmawa wajen ci gaban wannan jiha tamu. Allah cikin ikonsa da rahamarsa ya albarkaci wannan jiha tamu da zaman lafiya. Allah kuma ya ƙara ba mu ikon haɓaka tattalin arzikin wannan jiha ya zama abin alfahari a wannan ƙasa tamu. Allah ya taimake mu, Allah ya kawo mana ci gaba mai ɗorewa a wannan jiha tamu. A wannan matsala da muke fama da ita ta ambaliyar ruwa, muna roƙon Allah Ubangiji Allah ya tsare mana dukiyoyinmu, ya tsare mana wannan jiha tamu a wannan shekara. Ina kira ga 'yan uwana 'yan jihar Jigawa, mu ci gaba da addu'a, Allah ya ba mu mafita. Kowa ya san halin da ake ciki a wannan. A matsayin gwamnati za mu ci gaba da ba da irin gudunmawar da ta dace domin sauƙaƙa wa jama'a wannan raɗaɗi da suke ciki a sanadiyar ƙarin kuɗin mai da aka yi. Insha Allah cikin yardar Ubangiji waɗannan abubuwa dukansu za su zo su wuce cikin yardar Ubangiji. Allah kuma ya ci gaba da zaman lafiya a wannan jiha tamu da Najeriya baki ɗaya.